الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الكرام وأزواجه الطاهرات وسائر الصحابة ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, na godiya ga Allah da ya kawo mu wannan yini yau 8 ga watan Zulhijja shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Mai shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A wannan yini mai tarin albarka, a wannan yini ne za mu rufe karatu na zango na biyu. Dama muna rufe karatu ne su biyu a shekara, ba lokacin azumi har sai sallah ta yi baya, sannan kuma da lokacin idin layya, shi ma har sai bayan idi, sannan mu ci gaba da abubuwan da muka saba yi na karatu. To gobe dai ranan hawan Arafa kenan. Gobe ne za a yi hawan Arafa, tsayuwan Arafa, ga wanda Allah ya yi musu arziki suka tafi ziyartar ɗakin Allah mai alfarma mai daraja. To gobe ne tsayuwan Arafa. To muna so ne mu ji wasu abubuwa da ya kamata, da abubuwan da suka kyautatu, da abubuwan da suke wajibi akan musulmi wanda yake can farfajiyar da kuma wanda yake nan gida bai je aikin hajji ba. Farko dai, ranar Arafa yana daga cikin kwanaki masu girma, masu daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wa huwa yawmun turja fihi al-maghfiratu wal itqu minan nar wa ijabatu du'a. Ranar Arafa rana ce da ake ƙaunan samun gafara Allah da kuma ‘yanci daga wutar jahannama da kuma karɓar addu'a. Rana ce da addu'a take zama karɓaɓɓiya. Sannan falalan ranar Arafa ba ta taƙaitu ne akan masu aikin haji kaɗai ba. Dukkan musulmi suna tarayya da masu aikin haji wajen samun falala na wannan rana a cikin mafiya yawancin al'amura na falala a wannan yinin. Saboda haka kenan malamai suke sun ga kyautatuwan wato wanda yake musulmi a ko'ina yake a duniya, wanda bai sami zuwa aikin haji ba, da ya rayar da wannan rana ta hanyar yi wa Allah ɗa'a, yi wa Allah ɗa'a ta hanyoyi mabambanta. Hanya ta farko, ta hanyar azumtan wannan yinin. Hanya ta biyu, ta hanyar yin zikiri. Za kuma mu ga wani irin abu ake nufi na zikiri, shine ambaton Allah da aka same shi daga Annabi. Idan an ce zikiri, shine yanda za a ambaci Allah, yanda za a yabi Allah, yanda za a girmama Allah, yanda za a tsarkake Allah, yanda za a kaɗaita Allah. Wannan duk shi ake nufi da ambaton Allah. Kuma an sami irin wannan bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai addu'a, nema a wurin Allah, ka nemi Allah ya baka, ka nemi Allah ya tsare ka, ka nemi Allah ya maka ɗaukaka, ka nemi Allah ya baka duniya, ka nemi lahira a wurin Allah, ka nemi duniya a wurin Allah, ka kuma nemi lahira a wurin Allah. Sai kuma tuba, abinda ka aikata na laifi, ka san kake aikatawa na laifi, ka.
Ka daina aikatawa, ka yi da na sanin aikatawar da ka yi a baya, ka yi niyyar nan gaba ba za ka sake aikatawa ba. Wannan shi ma yana daga cikin abin da ake so. Sai kuma neman Allah ya yafe maka abin da duk ka yi na laifi, wanda ka sani da wanda baka sani ba. To ga abubuwan nan a jere. Na farko, abin da ake so ga wanda ba Alhaji ba, wanda bai je aikin haji ba, abin da ake so ya aikata a ranar Arafa. Farko dai ana son ya azumci wannan yinin, ana son ya azumci wannan yinin, ya kame gabarin cin abinci, ya kame gabarin shan abin sha, ya kame gabarin sha'awar shi, ya kame gabarin yasasshiyar magana, ya zamanto ya lazimci da'a da ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Wato ana son ya zamanto abin da ake so zai yi, zai kame gabarin cin abinci, gabarin shan abin sha, gabarin biyan buƙatar shi na tsakanin shi da iyali, daga fitowan alfijiri na gaskiya har zuwa faɗuwar rana. Abin da ake buƙata da yake nan, tare da yin niyya don ya samu wannan lada, tare da yin koyi da Annabi, yin karɓar shari'ar Annabi wajen yin azumi. Shine mutum ya yi riko da shari'ar Annabi wajen yin azumi, wanda duk ya zamanto cewa abubuwa da suke marasa kyau wanda ake faɗi da wanda ake aikatawa yana ci gaba da yin su kuma alhalin yana azumi, Allah bai da buƙatar azumin shi. Kamar mai aikata aiki na magana, yasasshiyar magana wacce take ba karɓaɓɓiya ba addini, mummunan magana, magana mara kyau, magana mara tushe addini, magana wacce za ta tabbatar da wato yanke zumunci, magana wacce take kira zuwa ga fasikanci, magana wacce take kira zuwa ga saɓon Allah, zuwa ga shagala, wajibi ne musulmi ya rabu da su. Magana wacce take za ta yanke zumunci, magana wacce take za ta kunna fitina, wajibi ne musulmi ya kiyaye wayannan maganganu ya kuma rabu da su. To duk wannan yana daga ciki na abin da ake so mai azumi wato ya zama mai tsarewa, mai kuma kulawa da shi. To yin azumin ranar Arafa shine mafi ƙarfin abin da ake so wanda ba aikin haji yake yi ba, wanda baya can filin Arafa, babu abin da ya kai wannan ƙarfi cikin abin da ake so da ya yi. An samu hadisi daga Abu Qatada, Allah ya ƙara musu yarda, mana Allah ya yarda shi da kuma sauran dukkan sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi mishi tambaya game da azumin ranar Arafa. Manzon Allah ya ce, ina yin lissafin lada ta hanyar faɗi muku cewa azumtan wannan yinin yana kankare zunubin shekarar da ta gabata da kuma zunubin shekarar da za ta zo a gaba. In an haɗa zunubin shekara biyu kenan yake kankarewa. Wannan hadisin yana cikin Muslim. Al-Imam Muslim ya rawaci wannan hadisin ta hanyar wannan sahabi Abu Qatada, wanda ya ji amsar da manzon Allah ya bayar a lokacin da aka yi mishi tambaya game da azumtan wannan yini mai falala. To shine al-Imam an-Nawawi yake cewa to wannan ya nuna mana mustahabbancin azumtan wannan yinin na Arafa, amma ga wanda ba aikin haji yake ba, banda wanda yake can a wato filin Arafa. Amma shi wanda yake filin Arafa, abin da yake sunna ga haƙƙin shi shine ya ci abinci, ya sha abin sha, domin ya samu ƙarfi akan yin addu'a, domin ya samu ƙarfi akan ambaton Allah a can wato Arafa. Yanzu dai mun ji abu na farko da ake so wato musulmi ya tsayi wajen kiyayewa da kuma wajen aikatawa. Sai abu na biyu, al-iktharu min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Ana son yawaita wato kore bauta ga wani Allah da tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Akwai kalma wacce take duk wanda ba musulmi ba yana shiga musulunci ne ta hanyar yin amfani da ita, la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah ita ce tsagwaron tauhidi.
Wacce ta kore yi ma wani Allah bauta, ta tabbatar da yi wa Allah bauta shi kaɗai. To ana son yawaita faɗan wannan kalman. Da kuma abin da ake ce ma at-takbir, shine girmama Allah. Kalma ce wacce take nuni da cewa babu wanda yake daidai da Allah. Allah ke sama da kowa, Allah ya fi kowa girma, Allah ke sama da kowa. Sai kalma ta yin godiya ga Allah, godiya da ni'imomin da Allah ya mana. Allah ya mana ni'imomin da ba za mu iya ƙirga su ba. Allah abun ai mai godiya ne. To kalmar da take nuni game da haka, wannan yana daga cikin abin da ake so mazaunin gida wanda bai je aikin haji ba ya dinga faɗansu. Domin ranar Arafa, ai ranar Arafa na cikin kwanaki 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗi game da waɗannan kwanaki 10 wanda mun faɗe su tun kafin shigowar wannan wata da muke ciki. Manzon Allah ya ce babu wasu kwanaki daga cikin kwanakin duniya kenan baki ɗaya suka fi girma a wurin Allah, suka fi soyuwa a wurin Allah, girman da suke da shi da soyuwan da suke da shi a wurin Allah, ma'ana ba su kai girma ba da soyuwa a wurin Allah ta ɓangaren aikin da za a aikata a cikinsu su wa'annan kwanakin kamar wa'annan kwanaki 10. Duk wani abin da za ka aikata na alheri, ko za ka faɗa, ko za ka siffantu da shi, ko za ka yi kwalliya da shi, ko abin da za ka tuɓe kada ka aikata shi ko kada ka faɗe shi don munin shi, to bai kai darajan irin yadda za ka yi a cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshe ba, wanda wannan yinin da muke ciki na ɗaya daga ciki, kuma gobe ma na ɗaya daga ciki, wanda ranar sallah ma na ɗaya daga ciki. Su ne daga farkon watan har zuwa ranar sallah, ma'ana ranar idi na idin layya. Saboda haka fa'aksiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, ku yawaita faɗin la ilaha illallah, ku yawaita faɗin Allahu akbar, ku yawaita faɗin alhamdulillah a cikinsu. Wannan hadisin Ahmadu ibn Hanbal ya ruwaice shi a cikin littafin shi Musnad, kuma hadisi ne wanda yake jama'a da yawa daga cikin mabauta ilimi sun tabbatar da wato kyautatuwan wannan hadisin. Wa min al-azkar al-mashru'a, daga cikin zikirori da aka shar'anta musulmi da yi a wayannan kwanaki 10, ciki har da gobe 9 ga wata, shine musulmi ya dinga faɗin cewa Allahu akbar, Allahu akbar su biyu kenan, la ilaha illallah su ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar su biyu kenan, walillahi alhamd. Ana son mutum ya yawaita faɗin haka. Idan sanda kwanakin suka buɗe baka faɗe su ba, to yanzu an tunatar da kai ka ci gaba da faɗi har zuwa wato ƙarshen ayyamu tashrik. Ana buƙatan da a dinga faɗin wayannan kalmomin daidai yadda ya sawwaka a gare ka, amma cikin ayyamu tashrik ana so ne da a dinga faɗin su bayan an yi sallar layya, bayan an gama zama, wato tun daga fitowarka daga gida zuwa wurin idi, har zuwa sanda liman zai taho, har zuwa sanda zaka koma gida. To sai kuma ake so daga baya sai a dinga yin su bayan salloli na farilla. Faɗin cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan shine ake so musulmi da ya dinga yawan faɗansu. Bayan nan ana son musulmi ya dinga faɗin la haula wala quwwata illa billah. Duk suna daga cikin zikiri, kuma suna tabbatar da ƙarfin Allah shi kaɗai, suna tabbatar da iyawa Allah shi kaɗai, babu wata dabara da wani ke da ita ko wani ƙarfi sai dai Allah. Sannan faɗin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Faɗin wannan kalman suna da sauƙi a harshe, abun so ne su a wurin Allah, kuma nauyi ke gare su A cikin ma'auni. Kalmomi ne da suke guda biyu, Allah na son su kuma suna da sauƙin harshe ya faɗe su, amma nauyi gare su a ma'auninka. Kuma da za a nuna maka ma'auninka kaga irin girman da yake da shi, ma'aunin da Allah ke awon aiki da shi, inda za a nuna ma girman da yake da shi, za ka tsorata, kuma zai sa lalle ne da ka tashi ka zage wajen yin aiki don ka iya samun ka cika wannan ma'aunin. To akwai kalmomin da manzon Allah ya faɗi cewa suna cika ma'auni. To a ciki akwai faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Manzon Allah ya faɗi cewa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗin subhanallah da faɗin alhamdulillah suna cika ma'auni. Sai ma bai tsaya a ma'aunin ba, sai ce suna ma cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. To kaga shi yasa a dage wajen faɗar su. Magabata sun kasance suna ɗaga muryoyinsu ta hanyar yin kabbara a wayannan kwanaki 10 da kuma ranar Arafa. Magabata na ƙwarai sun kasance suna ɗaga muryoyinsu wajen yin haka. Sai abu na uku, ana son al-iksaru min addu'a, ka yawaita addu'a a ranar Arafa. Jim kaɗan bayan zikiri da ka yi, in ka yi zikiri, ka yi wa'annan zikirin da na ambato su, to kuma sai ka yi addu'a. In ka sake matsawa can gaba, ka sake yin addu'a. Ma'ana kada ma ka iyakance addu'ar da za ka yi a wannan ranar, kai ta yi addu'a ta neman duniya, addu'a ta neman lahira, addu'a ta neman ɗaukaka, addu'a ta neman kariya ga kanka, neman kariya ga iyalanka, neman kariya ga 'yan uwanka, neman kariya ga ƙasarka, neman kariya ga musulmi baki ɗaya. Kai ta yin wannan. Bayan duk zikiri za ka yi, jim kaɗan kuma kai ta yin addu'a. Abubuwan da Allah ke so a yi kafin addu'a, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta naci, kai ta yi, kai ta naci, ka nemi yafiyar Allah, ka tuba, kai ta faɗin wayannan kalmomi. To haka magabata na ƙwarai sun kasance suna ɗaga muryoyinsu ta hanyar yin kabbara a goman ƙarshe da kuma ranar Arafa. A goman farko, afuwan jama'a, daga kenan daga 1 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja, sannan kuma da ranar Arafa wanda shine 9 ga wata. Sai yawaita addu'a. Manzon Allah da kanshi ya faɗi, dan ya tabbata da gare shi, ya ce fiyayyen addu'a duk da za ka yi a kwanaki baki ɗaya, addu'ar da tafi kowace fifiko, addu'ar da tafi kowace farla, kuma ba a keɓance lokaci ba, sai ya ce shine addu'ar da ake yin ta ranar Arafa. Bayan asuba ka yi, ka yi ta yi lokacin da rana za ta fito, in kana nan ma ka yi, sanda za ka wuce gida ka je ka huta shi kenan. Idan ka sake dawowa bayan azahar, tsakanin azahar da la'asar kai ta yi, bayan la'asar kai ta yi, haka za ka yi ta yi a iya tsawon wannan yinin. Ka zamanto mai kula da yin addu'a a wannan yinin har zuwa faɗuwar rana. Kuma mafi alherin abin da ni na faɗi da annabawa kafin aiko ni, annabawan da suka wuce kafin ni in taho, mafi alherin da na faɗi ni da su shine faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine mafi alherin abinda mu annabawa muka faɗi, in ji manzon Allah. Yace shine mafi alherin da na faɗi, da ni na faɗi, da kuma annabawa suka faɗi kafin ni. Saboda haka a gobe ka yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka yawaita faɗin wannan. Wannan daga annabi aka samu, saboda haka wannan ɗan oda ne, dan daga annabi aka same shi. Bayan nan, wannan hadisi asali ne mai girma wajen cewa ana son yawaita yin addu'a da yawaita faɗin la ilaha illallah a ranar Arafa. Ana son kenan wannan, wato yawaita addu'a da yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana son kenan a ranan, a gobe kenan, Dan yau muna 8 ga wata. A gobe ka yawaita faɗin wannan kalman, kuma ka yawaita yin addu'a. Haka ake so ka yi a gobe. To akwai ma kuma daga cikin addu'o'i wanda su ma, wato jagoran istighfari, kada a yi sakaci da faɗin shi ma gobe. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, abu'u laka bi ni'matika alai wa abu'u bi dhanbi faghfir li, innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ya Allah, ni dai bawa ne a gare ka, kuma ya Allah, ma'ana ya Allah kai ne ubangiji na, ma'ana kai ne mahalicci na, kuma kai ne abin bauta na, ba wanda ya cancanci a wa ibada sai kai. Kai ne ka halicce ni, ni kuma bawanka ne. Sannan ya Allah, ina ƙarƙashin abin da kai na alƙawari, ina kuma abin da ƙarƙashin abin da kai na yarjejeniya tsakaninka da mu bayinka, na cewa mu yi bauta a gare ka, da kuma abin da kai alƙawari na cewa duk wanda ya yi bauta za ka yi mishi sakaya da shi. Ina ƙarƙashin haka. Ya Allah, ina tabbatar da abin da ka yi ni'ima a gare ni, kuma ya Allah, ina mai confessing, ina mai furta abin da na aikata na laifi, ka yafe mini, don ba mai yafe laifi sai kai. Wannan ma an so a faɗe shi. Sai kuma akwai addu'a ga wanda yake cikin bakin ciki da ya faɗi wannan addu'an: Allahumma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik, nasiyati biyadik, madin fiye hukmuk, adlun fiye qada'uk. Wannan ana son mutum duk lokacin da kake cikin bakin ciki, ba amma keɓance lokaci ba, kuma wannan lokacin in dai bakin cikin bai rabu da kai ba, bakin cikin da kake fama da shi, to shi ma ka dinga faɗin wannan addu'an: Ya Allah, ni bawanka ne, kuma ɗa ne a wurin bawanka, ɗa ne a wurin baiwarka. Ya Allah, tukullumar kaina tana riƙe a hannunka, kuma abin da ka hukunta na hukunci game da ni abu ne da yake ba abin da ke dakatar da shi, abu ne abin zartarwa. Abin da ka hukunta na hukunci game da ni abin zartarwa ne. Sannan kuma ya Allah, abin da ka zartar a gare ni adalci ne kai. Wannan ana so mutum da ya yawaita haka shi ma. Sai kuma ga addu'ar da ake so wanda ke farfajiya Arafa da wanda ma ke nan a yawaita yi: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, kuma ka tsare mu daga azabar wutar jahannama. Wannan hadisi ne tabbatacce. Sai ana son a yawaita yin istighfari, musamman kafin fitowar alfijiri. Allah ya yi umarni da a dinga yin istighfari kafin fitowar alfijiri, wato na gaskiya, lokacin sahur kenan. A yawaita istighfari a wannan wurin don falalan wannan lokacin. Ma'ana, ga wanda yake da buƙata ma, kada kai sakaci da wannan lokacin, daidai lokacin da ake yin sahur ɗin nan, ƙarshen dare ɗin nan kenan, lokacin da Allah yake saukowa ya ce akwai wanda yake so ya tuba, in karɓi tuban shi; akwai wanda yake neman yafiya, in yafe mishi; akwai wanda yake tambaya, in bashi; akwai wanda yake neman, yake kira, in amsa mishi. To in dai kana da damuwa, kada ka dinga sakaci da wannan lokacin. Ya zamanto cewa lokaci da zaka tsaye ka kwanta da wuri don ka tashi zuwa ga wato sulusin ƙarshe na dare, one third ɗin dare na ƙarshe, ka tashi lokacin da Allah ke saukowa zuwa sama ta ɗaya yana yin wannan shelan. Sai na huɗu, ana son yawaita kalma ta tauhidi. Mun gane ai ko? Da kalma ta kore bauta daga wani Allah da tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Amma mafi girman abin da ya taho wanda za a faɗe shi a wannan rana shine hadisin da Annabi ya ce mafi alherin abin da na faɗi da annabawan da suka da annabawa kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ya kamata a yi ta nanatawa nanatawa da yawa.
Kuma tare da jin tsoron Allah, tare da kuma zuciyarka na tare da Allah, tare da ƙasƙantar da kanka cewa baka isa ba, tare da kuma nuna cewa wani Allah bai isa ba. Inda akwai wani wanda ya shige gabanka, ko yake so ya ƙware ka, ko yake so ya danne maka haƙƙi, kana mai nunawa, ya Allah, kai kaɗai ne yadda wallahi bai isa ba, ya Allah, kai kaɗai ne ka isa, ya rabbal alamin. Kana mai girmama Allah, kana mai nuna cewa babu wani abin da yake mara yiwuwa a wurin Allah. Kana mai nuna cewa ikon Allah ya kewaye komai, babu inda ke da kafa ko gaba. Kana mai nuna cewa ikon Allah kuma daidai yake kafin kyaftawan ido. Jama'a, ba ku yin tunani ne da Annabi Sulaiman yake cewa waye zai zo min da gadon ita wannan mata da wannan tsuntsu ya je tar da suna bautan wani Allah? Sai wani ifiriti na aljani ya ce, kafin ka shiga gida ka fito, na kawo shi. Sai ga wani bawan Allah, mutum ne shi, da ya san sunan Allah mafi girma, ya ce, ni ko zan zo da wannan da izinin Allah kafin kyafta ido, kafin kyaftawa da buɗe ido, ni na taho da shi. Kuma hakan aka yi. Kafin ya kyafta idon shi, sai dai ya gan shi mustaqirran indahu, sai ya ga kawai ga gadon nan kafin kyafta ido. To shi yasa babu abin da yake mai yiwuwa sai ikon Allah. Saboda haka abin da ya kamata ka tabbata a kai kenan. Abu na biyar, ka tuba wa Allah. Idan akwai wani abun da ka riƙe na haƙƙin wani, bashi, ko wani abu da kake riƙe da shi wanda yake ba haƙƙinka ba, mai shi yana bin ka, ka maida mishi. A kuma sadar da zumunci. Ka ɗauki rago ka sayan ma 'yan uwanka, ka sayi nama ka raba sadaka ga 'yan uwanka, ka sayi nama ka raba sadaka ga ɓangaren 'yan uwanka na mahaifiya, ɓangaren 'yan uwanka na mahaifinka. Bacin ko magana sadaka, ita wannan dama ita ma tana tafi, amma ita wannan ta haɗa biyu, ga sadaka ga zumunci. Domin ranar Arafa rana ce ta yafiya, rana ce ta rahama. Kuma daga cikin mafi girman dalilan da zai sa a karɓa maka, in akwai haƙoƙin wasu a wurinka, ka maida musu. Sannan ka gyara, ka yi ahuwa ga mutane. Idan akwai wani wanda baka yafe mishi ba, kana da case da shi, to ka yafe mishi a gobe. In akwai wani da kake da case da shi a gobe, ka yafe mishi wannan abun, an warware. Wani da kake gaba da shi, ko wani da ka sa aka kulle shi, ko wani da ka sa ake tuhumar shi a kotu, wani abun nan ka yafe mishi saboda Allah, saboda girman wannan yinin. Sannan kuma sai gyaran zukata. Mutum ya gyara zuciyar shi daga duk abin da ke ɓata zuciya. Ka cire hassada, ka cire girman kai, ka cire jiji da kai, ka cire ɗagawa, ka cire yi ma mutane kallon ƙasƙanci ko kallon ba su kai ba. Duk ka cire wannan a zuciyarka. Ka sama zuciyarka son mutane, da son ci gaban mutane, da son su ɗaukaka, da damuwa da sha'anin mutane, ka sa a cikin zuciyanka. Sannan kwata-kwata ka yi ritaya, ma'ana ka yanke daga dukkan zunubai. Zunubai ka rabu da su, ka daina aikata su, ka kuma tuba, ka kuma yi niyan ba za ka ƙara aikata su ba a gaba. Allah yana alfahari da waɗannan da suke wato nan farfajiyan Arafa, yana ma mutanen da ke sama alfahari da su. Wannan al'amari ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, da kuma wanda suka yi tarayya da su wajen ambatan Allah, waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba, kamar mu da muke nan gida. Abu na shida, ka yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka taho tiryan tiryan na abubuwan duk da aka je muka faɗe su, to mun taho yanzu wurin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kakka yi salatin nari, kakka yi salatin tunajjina, kakka yi salatin fati ko salatul fatih, duk ka rabu da su. Bola ce, tarkace ne, ba su da majingina daga addini, ba a same su ba daga addini. Ka yi salatin da aka sama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Idan kai wannan, kayi ɗaya kenan. Sannan ka ƙara yi, ka ƙara yi, wanda a yau da kullum ma so ake da safe kai 10, da yamma ma kai 10, kai ba ma iyaka ba ma, za ka iya yin 100, za ka iya yin 1000 a rana, in duk ka samu daman za ka iya yin haka. Domin yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati yana daga cikin mafificin abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah, kuma falalan na ƙarfafuwa a wurare masu falala. Wannan kada a yi sakaci wato ta wajen yi. Sannan kuma ka sani cewa ba a samu wani addu'a keɓantacciya daga Annabi ba wacce za a yi ta a wannan ranar, ba a samu ba. Kada ka yi wasu su kawo maka wani surkulle su ce akwai wasu addu'o'i ko akwai wani zikiri da za a yi adadi kaza ko wani abu kaza. A ba a samu ba. Kai ta dai yi dai ne da ya sauka a gare ka. Abin da ya tabbata daga Annabi shine yawaita yin addu'a da yawaita yin tahlili, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Wannan ya tabbata daga Annabi. Da kuma yin addu'a da take ta hada komai, kamar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan ya tabbata daga Annabi. To amma sauran addu'a kai ka san bukatunka, ni na san nawa bukatun. To saboda haka a fuskanci Allah, ai ta faɗi, ai ta faɗi. Wani ya danne maka haƙƙi, contract kayi haƙƙinka bai fito ba, ko wasu abubuwa da kake so ka samu ba su samu ba, duk wannan sai kai tai, kai tai, kai tai. Da ita ma ƙasar da take ciki, gurɓacewar da ƙasar ta yi, din mai ta yi. Wannan shine abin da ya kamata da a kula da shi. Kuma za mu tsaya a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kira sallama wasu.